Ɗan maza, daga ina haka?
Daga gida nake, kuɗi kawai na fito nema yau ɗin nan.
Kuɗi kawai kika fito nima?
Kuɗi kawai na fito nema. Dan ka ga jakan nan?
Eh.
Yau sai na cika ta tab da kuɗi tukunna.
Ikon Allah. To kakanki ta yanke saka. Zan kai ki gidan zaure.
Kai, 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 kai.
Kuɗi ta fito nima, kuma ka san babu inda ake raba kuɗi a garin nan sai gidan zaure. Kuɗi ke fito nima. Kakanki ya yanke saka. A ai zan kai ki gidan zaure. Maza zan kai ki gidan zaure. Domin a nan muke da kuɗin banza, muke da kuɗin wofi, mun tara kuɗaɗe na banza da wofi, muna rabawa da al'umma. Yawwa, saboda haka ki wuce mu tafi gidan, in kai ki gidan zaure a baki kuɗi. In ka je gidan domin su ne masu kuɗin banza.
Wani zaure?
A nan zaure.
Allah ka bari, wani zaure?
A ina gaya ma.
Zauren ƙarya.
A kuɗi ba take ce min take so.
Kana ta zuba sai ka ce ɗan kanya. Wani zaure?
Oga, kuɗi ta fito ni ma.
Ka tsaya ka ji da Allah.
To.
Zauren sulhu ko zauren ƙarya? Ko ba ka ji albishirinka. A zauren ba ake cewa an ba mutum ₦50,000 ya shiga rediyo ya ce 500,000.
Subhanallah.
A ba shi 100,000 ya ce miliyan 2.
Ban gane ba. Kana nufin ce min wai zaure yan ne ne?
Ba wankiya ce kuma Laraba, amma da aka wanko kuɗin su yanzu sun gano.
To.
Daina bayarwa, don haka tun daga lokacin da aka ce shine ɗan takara ya tsere, ka ƙara ganin sa.
Ake ta mun kumfan baki in naje ni ma zan samu kuɗi. Ashe duk abin iska ce.
Bara an gaya maka wani abu da ke yan mata, idan da kwaɗayi da wulaƙanci, don haka ake muku wayo, sai a baku ₦1,000 a karɓi ƙuri'a ku, a ku sai da 'yancinku. Ana cutar ƙananan yara, ana cutar mata a gari gaba ɗaya. Mata sun fi kowa shan wahala, kuma sun fi ma annabi ya ce a ji tausayin mata da ƙananan yara. Yanzu ke ki dinga tunanin a kaɗa miki kuɗi, kin fito daga gida kawai a baki kuɗi, a baki kuɗi ne za a haɗa ki da zauren ƙarya. To ni ina baki shawara, ki tsaya ki nazari ki gani. Babu jirgin fito irin Rufa'i Sani Hanga a santar, shine zai kare mutuncin ku kuma ya magana ɗaya ya cika. Shi baya alkawari ya saba. Can ku alkawari ake, an wa marayu, an wa zawarawa, an wa duk, an kasa cika musu. Dan haka ina gaya miki wani abu da ki nazari ki gani. Wannan mutumin ki ƙyale shi, ko shi so nake yi, domin ni na san mutuncinsa, ya taho mu bi Rufa'i Sani Hanga. Amma me kika gani?
Gaskiya ne, na ga da alamun haka kuwa. Saboda ka ga mu a komai mu mata mu aka fi cuta, ƙananun yara ga mu, komai mu aka fi cuta a cikinsa.
Wai kin bi wannan tsarin?
Na bi wannan.
To ni ma na dawo. To saboda haka in dai wannan batun naku da ka faɗa min gaskiya ne, to ni ma fa ina tsarin nan naku na Rufa'i Sani Hanga. Eh, tafiyan mutunci sai dan mutunci, kuma mutum ne mai magana guda ɗaya.
Sani Hanga.
Baya magana biyu.
Wa na ce ma?
Rufa'i Sani Hanga.
Wa na ce miki?
Eh, Rufa'i Sani.
Ku zo mu.
Kano tsakiya daɗa ƙura ta taso.
Sanatan Rufa'i muna goyon.